Sarauniya TV, tashar al'umma.
Kai, wato lamarin rayuwar nan gaskiya sai addu'a. Ina ofisa, na fi samu kyakkyawan mafita. Yau.
Salamu alaikum.
Kaga ina gajiya?
Lafiya.
Wani zo mana.
Ya aka yi ne?
Ya gari?
Lafiya lau.
Ga gurin zama ka.
Mutumin nawa?
Ba sauri nake dan yi.
Allah.
Allah, ina da uzuri.
Yau mutumin da na gan shi fes. Ko kai tsintuwa ne?
A'a, ni nan ba ni da ko sisi.
Iye?
Eh, banda mutalan da ka gani, ka ganta. Ita kenan da ni, ba ni da ko ranyo ba ni da shi. Kuma inda ne ni yanzu ba zan fasa ba.
Ina mai shayi, ba hana ka zuwa maka ba.
To.
Amma yanzu kai da kake shayin nan, kuma shayin nan naka ya karɓu. A nemi kuɗi a gidanka ka ce babu.
Ka san tun jiya muke cewa ka ba mu rancen kuɗi. Ka taimaka wa ni saura sati ba mu samu kuɗi ba.
Ko bisa ɓangaren ku ai ku ana ba da bashi, sai ka je gurin masu ba su bashi ka karɓa.
An daina, an daina ai.
Ba sai a daina bai na ruwa na.
An daina basu yanzu ai. Ai yanzu 'yan sanda suna cikin
Yanzu ba kuɗi kenan?
A yau ina kuɗi?
Ai yanzu 'yan sanda suna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kuma kai mun ba bakin ciki ba har sa ido kake ana ciniki a guri na, kai ma ka buɗe shayin mana. In fitsari banza ne ka za ta yi mana.
Da ba da haƙuri.
Yawwa, ni inda zani daban, inda kuma ku nan zaman da kuke yi daban.
Da lafiya.
Yawwa.
To dan balarabiya.
To kar ka zage ni.
A'a, ban zage ka ba.
Maganar kuɗi da kake yi, in an kawo min biredi, abin da na yanka ne ciniki, haka nake mayar masu biredi su kawo min wani. Ko ku zaton ka nan kuɗi nake tara a ɗaki har da zan ɗauka in ba da bashi?
Allah ya baka haƙuri.
Kai aikin ma me kake? Dan giya zan ba bashi? Ka shayo giya da kuɗi na ni?
Ni dai a fatin da nake ku faɗa kama.
Ina kaje abokina?
Sai ka kama.
Ni abin da nake so.
Eh, ina jin ka.
Idan mutum yana wani abu na laifi, addu'a ake masa.
To.
Yanzu mamaki Allah ya juya ka koma ɗiban kotunu, Mu kuma mu ta kwalba ce.
Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. To.
Kai ko yanzu ma muka wasa ba sai ka koma ɗiban burkutu.
Eh, yanzu kai ta kwalabar halacce a gurin ka kenan.
Ni ban ci halal.
Ayo na sani ko rawa'ul kai halacce? Allah kuwa ga kuma kai yalla bai, kai bai kamata a ce ma ana ganin ka da wannan kana zama ba. Da mutuncinka.
Saboda ga ɗan arniya.
Allah ni ne yalla bai garkame ka zan yi.
Shine Saboda ga ɗan arniya.
Wallahi kulle ka zan yi. Kafara nan.
Ni fa na so kamar shi na aiki na.
A yanzu kai ai ina maran sa kai na ɗin ba za ka yi.
Ka san Eh, da mutum fighting zan kama. Amma na ce zan sa
To baka sani. Wannan ka fita sha'anin sa.
A wannan na gama da shi ai.
Yawwa.
Ai ban da lokacin sa.
Na samo mafita fa.
To.
Kaga wannan wani waje ne ake karta caca, suna gani na da gudu na da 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 na kwasa. To abin da nake so, dai ran da suka fara zan dinga lallaɓowa ina gaya maka, kai kuma ka je karanta makami a gurin.
Yawwa.
Abin da aka samu kuma sai a fidda ni kwana.
Ka kyauta. A'a. Zance na gaskiya. Sai dai idan mun je gurin DPO in ya ga dama ya kyauta maka, domin an kawo masu laifi ba tsaya ake a caje su kuɗi a yi kashin maraba da wanda suka sanar.
To.
Ba ma haka.
DPO na gaya ba kai na gaya ba ka je ka musu.
To da ka gaya min kuma sai in yanke hukunci. Ai komai doka ake bi ai.
To lalle.
Eh, doka ake bi ai. Sai dai mai ta in DPO ya ga dama, da ke akwai 'yan ƙasa na gari wanda suke nuna inda ake laifi a kama su. To DPO in ya ga dama ra'ayinsa sai ce to ga wannan, da Allah mun gode maka, Allah ba albarka, kuma ba zai bari wancan masu laifin su sani.
Wani ku DPO nan ya biya bashi nan kuwa na babar nan aka bashi.
Wanne?
DPO.
Ai ba shi ba ne.
Wanne ne?
Ai ba shi ba ne. Mu wanda aka ba bashin aka kama ki a rufa gurin mu.
Sarauniya TV, tashar al'umma.